Wannan magana ta Barau ba shakka tana daga cikin manya-manyan alamomin tashin alƙiyaman da muka daɗe muna jiran ganinta. Mun zaci sai lokacin jikokinmu za a ganta, sai gashi ta bayyana. Yau a ce wai ɗan APC ne ke ƙalubalantar ɗan Kwankwasiyya game da maganar amana. Wannan lamari ne da ya kamata kowa ya shiga taitayinsa ya shirya cewar ba shakka alƙiyama ta kusa tashi. APC dai a jihar Kano kowa ya riga ya santa, kura ta kuka kamar ka ɗau nama ne ka ba kura ajiya. Saboda haka wannan abin dariya ne ƙwarai da gaske. Ba ruwanmu da abin da ya shafi kayansu, ba sa gabanmu. Idan ma giran ɗin Kano ne yanzu ya rage wasu Barau, to sai su je su yi magana, shi ma sai a dinga tura musu, in ya so sai mu ga yadda za a yi. Kuma shi Barau ai ba ma Kano ya kamata ya fara bincikawa ya ga shin palliatives ya je ƙasa ko bai je ba.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa, amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
To wani abu ne ya bani mamaki matuƙa ƙwarai da gaske. Na ga mataimakin shugaban majalisar dattawa Barau Jibrin yana wani bayani cewar shugaban ƙasa Tinubu ya kafa su wani kwamiti wai su zo su yi rabon shinkafa palliatives a Kano, saboda wanda aka babbayar a baya ba su sauka ƙasa ba, ba su je inda ya kamata ba. Ba shakka an lissafa alamomin tashin alƙiyama. Wannan magana ta Barau ba shakka tana daga cikin manya-manyan alamomin tashin alƙiyaman da muka daɗe muna jiran ganinta. Mun zaci sai lokacin jikokinmu za a ganta, sai gashi ta bayyana. Yau a ce wai ɗan APC ne ke ƙalubalantar ɗan Kwankwasiyya game da maganar amana. Wannan lamari ne da ya kamata kowa ya shiga taitayinsa ya shirya cewar ba shakka alƙiyama ta kusa tashi.
Amma menene laifinsa?
Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la taqumu sa'atu hatta usnida al'amru ila ghairi ahlihi. Alƙiyama ba za ta tashi ba har sai an ɗau lamari an jingina ga waɗanda ba ahalinsa ba. Kuma manzon Allah ya ce idza lam tastahi fasna ma shi'ita, idan mutum baya jin kunya to ya aikata abin da yake so. Kaji mutanen da aka yi corona aka rufe Kano, aka dinga turo da buhunan abinci da abubuwa magunguna da waye da sauransu. Babu ma wanda ya ga inda suka kai a lokacin da suka shekara 8 suna cin karensu ba babbaka a jihar Kano. Kaji mutumin da ya shine shugaban kwamitin kasafin kuɗi a lokacin gwamnatin da muka ji wata kalma da bamu taɓa ji ba. 'Yan boko da yawa sun daɗe ba su ji kalma irin wannan ba da ake kira faɗin. Wai shine yau ya zo yake bayanin cewar an ba da palliatives a jihar Kano, saboda haka bai je inda ya kamata ya je ba, bai je ƙasa ba. Kuma wai yanzu su da aka sawo su a cikin 'yan APC wai su ne za su shiga cikin lamarin wai ya je ƙasa. Wannan babu shakka alama ce daga cikin alamomin tashin alƙiyama, sai dai mutane su ɗau carbi su ta istighfari, domin abu ne wanda yake ƴaƴansu na cikin su ma sun san abin da suke faɗa ba haka ba ne.
Amma yanzu idan su sun yi haka, ku me yasa ba za ku zo da sauyi ba?
Ai to wani sauyi za mu zo da shi? A wannan kawai ba wani abu ba ne ba, duk mai hankali zai jefa maka wani tunanin cewar akwai zargi daidai da maganar shiga gidan Sagagi ko makarantarsa da aka yi, aka je aka tura wasu mutane suka je suka yi abin da ba shi kenan ba. Mu yanzu muna ma zargin waɗannan mutanen su ne suka tura domin su je su samu abin da za su gaya shugaban ƙasa cewar shinkafar da ya bayar ga yanda aka yi da ita, yanzu a danƙa masa a hannunsu. To babu shakka APC dai a jihar Kano kowa ya riga ya santa, kura ta kuka kamar ka ɗau nama ne ka ba kura ajiya. Saboda haka wannan abin dariya ne ƙwarai da gaske. Ba ruwanmu da abin da ya shafi kayansu, ba sa gabanmu. Idan ma giran ɗin Kano ne yanzu ya rage wasu Barau, to sai su je su yi magana, shi ma sai a dinga tura musu, in ya so sai mu ga yadda za a yi. Kuma shi Barau ai ba ma Kano ya kamata ya fara bincikawa ya ga shin palliatives ya je ƙasa ko bai je ba. Ya kamata ya je Kogi ya gani, ita jihar Kogi da aka kai palliatives ɗin ya je na ƙasa kowa ya samu ko bai samu ba. Kuma tambaya ta biyu ita ce, shin maganar a turo palliatives a turo gwamnonin jihohi, duk jihohin da ba APC ce take mulki ba za su tura wa mutanensu da ba a ƙaunarsu aka kada su zaɓe halan malar? Duk inda kaga APC aka ce ta faɗi zaɓe a 2023 ɗin nan, halattaccen faɗuwar zaɓe tai, bata ci zaɓe ba kuma bata da hanyar sake cin zaɓe. Saboda haka muna so mu yi amfani da wannan dama mu gaya musu, gwamnatin mai girma gwamna Injiniya Abba gwamnati ce ta mutumin kirki, dattijo wanda ya san abin da yake. Amma sanin abin da mai girma gwamna yake kuma ba zai ba da dama wani mutum ya zo ya wa gwamnati rashin mutunci ko ya kawo mana rashin zaman lafiya a gari ba a zuba masa ido. Domin me? Mai girma gwamna Injiniya Abba ya yi rantsuwa zai kare dukiya Da mutuncin al'ummar jihar Kano. Mai girma gwamna Abba ba zai bari a ci mutuncin kowa ba, muddin ba Kano ne kai, ko kana Kwankwasiya ko baka Kwankwasiya, ballantana kuma a ce dan Kwankwasiya. Kuma su yan Kwankwasiya ba fa kan wallasa bane ba. Mu ɗaliban Antara ne bin Shaddad al-Abasi, inda yake cewa hakim su yufaka fi riqabil uzzali wa iza nazalta bidari zullin farhali. Ka riƙe abin da ya kamata ka riƙe na makami domin ka tsare mutuncin kanka. Idan ka ga wani mara mutunci ya tunkare ka, to ka aje masa wannan makamin a wuyansa. Idan ka sauka a gida, kaga gidan nan ashe gidan ƙananan mutane ne, to ka bar gidan ka kama gabanka, kar a yi karanta da kai. Misali, ka shiga gida ko na siyasa ko wani iri ne, ka tadda mai gidan ɓarawo ne, matar gidan ɓarauniya, 'ya'yan gidan ɓarayi, to in kana son mutuncin kanka kawai ka kama gabanka. To mu wannan shine tsarin Kwankwasiya. Kuma aka ce wa iza bulita bi zalimin kun zaliman, idan aka jarabe ka da azzalimi kawai ka zama zalimi, inji Antara. Wa iza laqita zawil jahalati fajhali, idan ka gamu da wawa zai maka wauta, to kai ma ka rikide ka zama wawa. Saboda haka kada ku ɗauki gwamnatin Kwankwasiya for granted, ku marasa mutunci da kuke rashin mutunci a wannan jiha tamu. Babu shakka Kwankwasiya bata shirya ɗaukar rashin mutunci ba, ba ta da gwamnati, balantana yanzu ta kafa gwamnati. Ahlamuna tazinul jibala razanatan, mu mutane ne masu kaifin hankali, kafaffun hankali, kai ka ce duwatsu. Wata khaluna jinnan iza ma najhalu, amma fa idan aka yi mana wauta, babu shakka za mu rikice, kaga kamar ba mu ne wa'yancan nutsatsin ba. Saboda haka kare kai a dukkan shari'a, tun daga shari'ar Allah zuwa shari'ar duniya, wajibi ne. Saboda haka idan amarya bata hau doki ba, babu dalilin da zai sa a ɗora mata kaya. Yanzu muna da kwakwaran zargin shiga da aka yi.
Ina laifi?
Waɗannan mutanen su suka shirya abin da aka yi domin su tafi su samu hujjar da za su je su anso palliative. To ba palliatives ba, shekara 8 aka yi ana baku kuɗaɗen grant, ana baku kuɗin Paris Club, ana baku bail out. Ya kuka iya da Kwankwasiya, balantana ta buhun shinkafa da ita gwamnatin tarayyar bayan ta jefa mutane cikin masifa za ta baku? Saboda haka Kanawa sun ankare, babu ku babu labarin ku. 2027 bijahil Mustafa sallallahu alaihi wasallama, tarihin 2015 zai maimaita kansa. Kwankwasiya za ta rufe ofishin adawa a jihar Kano. 'Yan majalisar jiha 40 daidai, 'yan majalisar wakilai za su zama 24 duka na Kwankwasiya, sanatoci guda uku da gwamna da mataimaki, alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi
Amma ina laifi in sun ce shi shugaban ƙasa ya aiko da kayan rabon nan domin a raba al'umma, amma an ce kwata-kwata ba a ga motsinsu ba a jihar Kano?
Yanzu ɗan Gandujiya shi zai yi wannan magana ya ce ba a ga motsinsu ba a jihar Kano? Shi yasa na gaya maka, ma'aiki ya gama magana ya ce iza lam tastahi fasna ma ita. Idan mutum mara kunya ne, to yana da damar yayi abin da ransa yake so. Amma su abin da suka kasa manta shine kurarsu ta riga ta yi kuka. Shi yasa aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wani hadisi yana cewa la yazalu al-abdu yakzibu wa yakzibu hatta yuktaba inda Allahi kazzaba. Mutum ba zai gushe yana ƙarya yana ƙarya ba har sai an rubuta shi a wajen Allah, Ubangiji ya rubuta cewa wane maƙaryaci ne. Idan ka tabbata maƙaryaci ne kai, to shikenan, ko da wata ran ma zaka zo da wani abu da ya kama da gaskiya, al'umma ba za su yarda ba. Saboda haka Gandujiya akwai zarge-zarge na rashin gaskiya da rashin sanin ya kamata a kanta. Ba ma jihar Kano ba, duk Najeriya ba wata jiha da wani mutum zai yarda akwai wani abu da ya kama da ƙanshin gaskiya a lamarin.
Amma wasu na zargin cewa wai kuka rufe idon ku wani lokaci domin ku kare 'ya'yan jam'iyyar ku. Kwanan nan aka ce an bankaɗo wata badakala da ake zargin ana fidda kuɗaɗe da ƙananan hukumi, amma kun kau da kai gaba da kuna suka 'yan Gandujiya.
Ai waye ya kau da kai? Shi wanda ya zo yi wannan bayanin. Ai Allah madaukakin sarki ya gama magana cewa in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Akan alƙalman kansa da ya bayar ya ce biliyan 7, kuma daga ƙarshe ce miliyan 400 ne ba ma su cika ba idan an cire haraji. To ko da miliyan 400 ne a tsawon shekara ɗaya sau 12, abinda kuɗin za su baka naira biliyan 4 da miliyan 800. Ina ya samo cikon wancan biliyan 2 da miliyan 200? Masana lissafin harkar lissafi na mathematics kansu da sun ji wannan jawabin, take suka watsar masa da kayansa, saboda jawabinsa bai yi daidai da abin da yake waƙi na haƙiƙa ba. Kuma sannan idan an ce a shekara ɗaya aka fidda wannan kuɗin, a lokacin fa ciyamomin APC Gandujiya ne a kai, me yasa su fito sun tona asirin ba? Ko kowace shekara ake nufi? Shi yasa wannan labari shi Bature yake cewa baseless, unfounded, ba shi da wani tushe, ba shi da makama. Shi yasa kaga bai kai darajar ma da za mu tsaya muna saurara muna wasu maganganu masu nauyi a kai ba.
Har yanzu 'yan jam'iyyar ku na nan suna kokawa, wasu ma daga ciki an ga yadda shi sanatan da kake magana yake taimako ɗauki ɗaiɗai, wanda wasu ke cewa wannan na nufin cewa shi yana walwala yana riƙe mutane wanda ko kun gaza.
Bari na gaya maka, shi wannan sanata Barau da yana da mashawarta na musamman.
Da ya fita daga harkar ansar 'yan Kwankwasiya, saboda ita Kwankwasiya da kake jinta da gani ba a fita. Duk wanda suka je kuma ina musu fatan alheri, magana ce na su anso abin da za su anso kafin lokacin gwagwarmaya a busa ƙaho, su taho su shiga da'irar gidansu na asali a yi gwagwarmaya da su. Idan burinsa ma wai ya zo ya takarar gwamnan jihar Kano, to 2027 dama mai girma gwamna Injiniya Abba, da yadda Allah maɗaukakin sarki, in kana jin kayan tashi ka sha gari, shi zai wa mai tsautsan da ya kuskuren yankan fom ɗin takarar gwamna a jihar Kano. Saboda haka magana ce kawai ta lokaci. Mu shi yasa kaga ko sauraron ma harkar wancan sanatan ba ma yi, saboda harkar sa bai ma kware a siyasa ba, har yanzu fadan fadan ɗinsa kawai yake.
Ana ta cewa har yanzu dai waɗannan abubuwa da suke faruwa sannan irin tasiri da shi tsohon gwamna yake da shi a jihar Kano har yanzu.
To tasiri wane iri? Ban gane tambayar ka ba. Kai yayi tasiri a matsayinsa na madugun tafiyar? Ai ba wata tafiya da za a yi ta ba jagora. Kawai bakin cikin da makiya suke yi, an samu gwamna ɗan halak. Shi kuma gwamna ɗan halak ya gaji daraja da mutunci ne tun daga iyayensa da kakanninsa. Na da ina gaya wa al'umma. Abinda makiya Kano suke so su ga cewar an samu saɓani ko wani abu na rashin mutunci ya fito daga wajen mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf, sun makara. Babu nan da Allah zai cika musu wannan burin nasu. An gama wannan gwamnati irin ta Gandujiya, sai an shekara 100 idan al'ummar Kano duk sun mutu, waɗanda suka zo ba su san da ita ba, sannan sai kuskure tsautsayi ya sa a kawo su ma kuma za mu yi addu'a a lokacin ko da ba nan kar Allah ya kuma kawo gwamnati irin ta Gandujiya a jihar Kano.
Wani abu da suke cewa shine wai duk abin da ku dinga zargin gwamnatin nasu da cewa harkokin ilimi, harkokin lafiya, ko an yi gwamnatin yan uwa da abokai, kuma ana ganin duk kuna yin ta yanzu.
Babu alaƙa tsakanin gwamnatin Gandujiya da wannan gwamnati. Babu ita, domin ba wani a cikin 'ya'yan mai girma gwamna da wani jami'in gwamnati yake zuwa ya zube ya gaishe shi. Kowa ya sani a zamanin Ganduje duk su Ali Baba ba sa hannu da ɗan gidan gwamna Ganduje, durƙusawa suke ƙasa yana kan kujera. Saboda haka maganar ka haɗa gwamnatin mai girma gwamna Injiniya Abba da waccan gwamnati da aka yi tuna maina, kowa ya zama yaron gwamna, yaron matar gwamna, yaron 'ya'yan gwamna. To yanzu gwamnati ake ta demokaradiyya, gwamnati ake ta daraja da mutunci da sanin ya kamata.
Sakamakon ruwa da aka tafka, an ga hanyoyin jihar Kano yadda suke cikin mawuyacin hali na unguwanni ƙanana ƙanana, amma an ce wai kun yi kunnen uwar shegu, kun tafi kuna yin manyan gadoji maimakon waɗannan ayyuka.
Gwamnati tana yin abin da ya dace. Maganar gyara titunan da suke cikin unguwanni kuma har haƙƙi ne na al'ummar da suke a wannan unguwa, domin mutum zai yi gidan miliyan 100 amma ba zai iya fidda 100,000 ko 250 zuwa 300 ya yi kwata ba. Saboda haka sai mun tare mun yi abin da ya kamata, kuma duk inda ya kama gwamnatin ta shiga ta irin wannan aikin, ta shiga ma ba ma za ta shiga ba, domin ka tafi ɗan Dinshi, ka tafi a Kuntau da irin waɗannan hanyoyi da yawa da girma gwamna Injiniya Abba tuni an bazama domin irin wannan titunan. Kuma insha Allahu kafin mai girma gwamna ya gama shekara 8 ɗinsa, irin wayannan titunan ko irin wannan layukan da ake korafi a kansu, ba magana ake ta kawai a shiga a musu titi ba, duk sai an zuba musu fitilun sola. Ya zama na Kano mara mutunci, mara gaskiya, mai son duhu yayi zai bar Kano, domin ba shi da guri a wannan jihar tamu, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Yaushe ne Kanawa za su fara irga ribar zaɓen ku da suka yi?
Sun daɗe da farawa. Ai tun daga ran da ma'aikata watan farko da mai girma gwamna ya zo aka maiwa da ma'aikata kuɗinsu da ake yankan musu, ma'aikata sun ƙirga wannan ribar. Tun daga lokacin da 'yan fansho ake ɗaukar gratuitinsu ake ba su ba tare da sun san kowa ba, ai an gama ƙirga riba. Tun daga lokacin da aka zo masu ƙaro karatu aka ɗebi sama da mutum 1000 aka kai su ƙasashen waje, ai an gama ƙirga riba, Malam Sharfaɗi. Saboda haka al'ummar jihar Kano da suke bacci da ido ɗaya, yanzu da idanuwansu bibi suke bacci, dan akwai wani abu na daraja da mutunci da riba, to bai wuce wannan ba.
Menene saƙonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe, ina kira ga al'ummar jihar Kano su ci gaba da yi wannan gwamnati mai daraja mai mutunci addu'a, kuma su buɗe idonsu. Idan waɗannan mutane sun zo da wani abu wanda yake ba na daidai ba, in mutum nasiha yake buƙata ya masa nasiha, idan kuma yana buƙatar a ɗau mataki na shari'a a kansa ko a kai shi gaba, to a je a kai shi. Idan kuma mutum ya taho zai maka wani abu wanda yake ba daidai ba, to ka kare kanka a shari'ar musulunci da kuma shari'ar bature, wannan ba laifi ba ne. Saboda haka muna addu'a Allah Ubangiji ya ƙara wa Kano lafiya da zaman lafiya, Allah taimaki mai girma gwamna da gwamnatinsa.